من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marice na Juma'a 4 ga watan Sha'ban a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan 1 a shekara ta 2026 miladiya. In ba manta ba, makon da ya gabata mun tike da ƙarshen aya ta 199 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 200 daidai, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fa idza qadaytum manasikakum. Kuma wannan shine darasin mu na 70 a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce thumma afidu, sannan ku gangaro. A fa idza qadaytum manasikakum, idan kuka bayar da ibadar ku ta aikin hajji, ma'ana kuka kammala ta kamar yadda shari'a ta yi umarni. Lafazin qada a larabci yana zuwa da ma'anar adda, ma'ana yayi abu kamar yadda aka sa shi. An gane ko? To sannan kuma yakan zo da ma'anar yayi abin da ya riga ya wuce, ma'ana ranko kenan ko? To da haka kalmar tana da ma'ana guda biyu, ko dai qada bi ma'ana atamma, ko kuma qada bi ma'ana adda wa qada ma alaihi. To a nan malamai suka ce ma'anar qada a nan ma'anar shi shine al-itmam. Domin a baya Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, in kun cika aikin haji, ku cika aikin haji da umara dan Allah. To fa idza qadaytum manasikakum, in kun cika din. Ina fata an fahimci wannan. Domin a nan ba zai yi ka fassara ka ce fa idza qadaytum manasikakum, in kun ranka aikin hajin ku, na kun rama, to ya wuce ne? To idan mutum ya fahimci wannan da kyau, zai fahimci hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama guda biyu waɗanda suka zo da waɗannan lafuzza. Ɗaya zo da lafazin qada, ɗaya kuma ya zo da lafazin itmam. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza uqimatis sala fala ta'tuha wa antum tas'un, fa'atuha bis sakina, ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu, a wani lafazin faqadu. Idan an yi iqamar sallah, kar ku zo mata a gurguje. Zaka ga idan an yi iqamar sallah wasu za su taho da gudu, wani bai gama alwala ba facal facal da ruwa haka zai taho, wani har yana tuntube. To sai manzo Allah ya ce kar ku zo wa sallah a haka. Ita sallah tana buƙatar natsuwa. Duk mutumin da yake gudu babu maganar natsuwa a tare da shi. Domin Allah ya ce fa idza ma'anantum faqimus sala, in kuna cikin natsuwa ku yi sallah. To da haka manzo Allah ya ce fa'atuha bis sakina, ku zo wa sallah kuna cikin natsuwa, babu sauri babu gudu gudu. Ma adraktum fasallu, abin da kuka riska tare da liman ku bi shi ku sallata. Wa ma fatakum, abin da ya wuce muku kuma fa atimmu, ku cika, ko faqadu, ku rama. To kaga idan ka ɗauki fa atimmu, ku yi shi yadda yake, Ai fa'addu, ku yi shi yadda yake. To idan kenan mutum ya zo ya samu sallah mai raka'a huɗu, biyun farko ana karatu a bayyane, Fatiha da sura, biyun ƙarshe ana karatu a ɓoye, sura. To sai riski biyun ƙarshe da liman, wanda su ne Fatiha kaɗai kuma a ɓoye. To yanzu shi idan ya tashi zai ciko bayan liman ya yi sallama, ya zai yi? Ramawa zai ko cikawa zai yi? Idan an ce ramawa, kaga wanda suka wuce masa guda biyu masu Fatiha ne da sura kuma a bayyane. Idan an ce cikawa zai yi, to yanzu shi biyun farko da ya samu a nasa, wanda su ne biyun ƙarshe a liman, shi a wajensa su ne a matsayin Fatiha da sura a bayyane. Da haka yanzu zai sake kawo Fatiha ne kaɗai a asirce, biyu masu Fatiha kaɗai a asirce. To gwargwadon yadda ka fahimci wannan fassara, gwargwadon yadda zaka aiwatar da wannan hadisan. Wasu daga cikin malamai suka ce ba yadda za a yi mutum ya ɗauko farkon sallar sai ya dawo da shi ƙarshe, domin idan ka ce za ka yi biyun masu Fatiha da sura kuma a bayyane a ƙarshe, to ai ka rikita sallar, ka ɗauki farko ka dawo da shi ƙarshe, ka ɗauki ƙarshe ka mai da shi farko. Da haka kai ba ruwanka da lissafin liman, lissafin ka shine naka. Suka ce hatta kalmar faqadu din ma'anarta shine fa'atimmu, domin a nan Allah ya ce fa idza qadaytum manasikakum, abin nufi fa idza atmamtum manasikakum. Dan in mun koma baya, itimami Allah ya umarni ayi, wa atimmul hajja wal umrata lillah. To dan ya nuna maka cewa lafazin atamma yana zuwa da ma'anar, lafazin qada yana zuwa da ma'anar atamma, to shine a nan sai bai maimaita fa idza atmamtum ba, sai ce fa idza qadaytum, tare da a baya ba qada'in ya ce ba, me ya ce ayi? Itmami, wa atimmul hajja wal umrata lillah. To sai ce fa idza qadaytum, ay fa idza atmamtum. Ina fatan fahimci wannan. Da haka abin da yafi inganci shine fassarawa da wannan fassarar da muka yi. To da haka Ubangiji madaukakin sarki yana magana da musulmi baki ɗaya. A wani kaulin an ce yana magana da Quraishawa, domin a ayoyin da suka gabata, in ba ku manta ba, a ƙarshe ƙarshe ana magana ne da Quraishawa: fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin thumma afidu min haythu afada an-nas. Suwa aka ce ku biyo ta inda sauran mutane suke biyowa? Quraishawa, saboda ba sa biyowa din. Da haka idan mutum bai manta da darasin baya ba, to idan ka ɗauko wancan cikon bayanin ka haɗa da wannan, sai abin ya fito maka fili. Nana Aisha ta faɗa, Allah yana magana ne da Qurayshawa saboda su Qurayshawa suna jiji da kai a wajen aikin haji. Da haka inda mutane suke tsayawa, su sai su ki tsayawa, sai su ware, su ce ta yaya mu ma'abuta haramin Allah za mu fita daga harami? Da haka in an je wajen tsayuwar Arfa, sai su tsaya a gab da Muzdalifa, gaɓar shiga Arfa, ba za su shiga a filin Arfa ba. Sai su ce mu ma'abuta haramin Allah ne, ma'ana mu ƴan Makka ne, ƴan harami ne, da haka ba za mu fita daga harami ba. Sauran mutane sai su tsayuwar Arfa a filin Arfa, su kuma sai su coge su tsaya a Muzdalifa. To shine Allah madaukakin sarki ya ce fa idza qadaytum thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Idan an gama tsayuwar Arfan, kun tsaya tare da mutane a inda ya kamata a tsaya, babu wani bambanci tsakanin ku da su, to kuma in za a dawo an gama tsayuwar Arfa, to nan ma ku biyo ta inda mutane suke biyowa, kar ku ware. Wastaghfirullah, kuma ku roki gafara Allah bisa ga abin da kuka yi a da na kuskure. Inna Allaha ghafurur rahim. To da haka sai wasu malamai suka ce a nan fa idza qadaytum da su kadai ake. To idan kun yi abin da aka sa kuɗin ku Qurayshawa na kun tsaya a filin Arfa tare da sauran mutane, kun baro filin Arfa an taho Muzdalifa tare da sauran mutane, qadaytum manasikakum, kun yi aikin hajjin ku kamar yadda aka sa ku. Waɗansu malaman suka ce a'a, ana nufin kowa da kowa, domin al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab, da kowa ake, inda umarnin wa atimmul hajja wal umrata lillah bai takaita ga Quraysha ba, ya shafe su, ya shafi wanin su. To koma waye dai, fa idza qadaytum manasikakum, idan kuka yi da ibadar ku ta aikin haji kamar yadda Allah ya ce. Kalmar manasik jam'i ne na mansak. Mansak suna ne daga cikin sunayen da ake gayawa aikin haji. An gane ko? Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti Wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana, ibadar mu ta aikin haji ka nuna mana. To sannan akan ce manasik jam'i na mansak ko jam'i na nusuk, wanda nusuk yana iya ɗaukar ma'anar aikin haji kuma yana iya ɗaukar ma'anar wasu ɓangare na aikin hajin ba duka ba, kamar yankan dabbar hadaya. Faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Kaga nusuk yankan dabbar hadaya shi kadai ake kira da nusuk a nan. Kamar yadda ake kiran sallah ne da sunan ruku'u ko sujada, ana nufin duka sallah tare da ruku'u ko sujada wani yanki ne na aikin sallah. Shine abin da ake kira ilimin balaga zikrul juz'i ma'a iradatil kulli. An ambaci shashin abu amma dukansa ake nufi. In Allah ya ce warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'u, abin da yake nufi ku yi sallah. Amma sai aka ce ku yi ruku'u saboda ba a yin ruku'u sai a cikin me? Sallah. Da haka tunda aka ce ku yi ruku'u ana nufin ku yi sallah, domin ruku'u baya yiwa sai a cikin sallah. To haka ne in an ce kai yankan hadaya ana nufin kai aikin haji, domin baya yiwa a yankan hadaya sai a cikin me? Aikin haji. Da haka fa idza qadaytum manasikakum, mala ya ce addaitum ibadati hajjikum, idan kuka bayar da ibadar ku ta aikin haji kamar yadda aka umarce ku, bi an ramaitum jamratal Aqaba, ta yadda kuka yi jifan jamratul Aqaba, wa dubtum, kuka yi dawafi, wastafraitum biminan, wastaqarartum biminan, sannan kuka tabbata a Mina, za ku yi kwanaki guda biyu ko uku na Mina. To idan kun samu kanku a wannan hali, fadhkurullaha, ku ci gaba da ambatan Allah. Shine malai ce bit takbiri, ta hanyar kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Takbiru ayyami minan, kabarbarin da ake yi a kwanakin zaman Mina, wanda ko kai wanda baka je aikin haji ba kana garinku zaka yi su, ana kiransu da takbiru ayyamit tashrik, kabarbarin da ake a kwanakin yanyane. Ana farawa ne tun daga asubar ranar 9 ga wata, shine ranar Arfa, kuma ana karewa ne da ranar 13 bayan sallar la'asar, ma'ana 3 ga sallah kenan. Wanda yake Mina zai yi, wanda ma bai je aikin haji ba zai yi. An gane ko? Shine Allah ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, zamu ji anan gaba. To kaga wannan zikirin da Qur'ani yace fadhkurullaha, ku ambaci Allah, to zikiri kuma suna ne wanda akwai abubuwa da yawa a ƙarƙashin sa. Sallah zikiri ce, aqimis salata li zikiri, utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Sallah zikiri ce, karatun alqur'ani zikiri ne, domin shi kansa qur'anin zikiri ne, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To haka nan kai mantuwa ka tuna zikiri ne. Wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'al qawmi adh-dhalimin. Wa qala lil ladhi dhanna annahu najin minhu madhkurni inda rabbika fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabisa fi sijni bid'a sinin. Wa dhkur rabbaka idha nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada. To zikiri yana da ma'anoni da yawa. Idan ka ce ba ruwanka da sunna, ba ruwanka da hadisi, to wane zikiri ake nufi a nan? Fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha, ana nufin ai ta sallah? Ana nufin ai ta tilawa qur'ani? Ana nufin idan ka manta wani abu ka tuno ka faɗa wa mutane? Duk wannan yana daga cikin ma'anar zikiri. Amma kaga dole ana buƙatar wanda zai tantance wanne ake nufi. To me tantancewar shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma mun saukar maka da zikiri dan kai wa mutane bayani. Domin Allah ya san akwai abin da ma'anarsa ba a fili take ba, akwai abin da yake yana da harshen damo, sai an tantance maka wanne ake nufi. Da haka sunnar manzo Allah ita za ta tantance ta fayyace me ake nufi da zikiri a nan, wanda za a yi bayan an gama Arfa, wanda Allah ya ce a ci gaba da yi. Aikin sahabbai da suka ga annabi yana yi shi ya tabbatar da ga abin da za a yi, kuma shine abin da har yau ake yi, shine abin da duk yadda ka kai da kin hadisai da kin sunna, Dolen dole shi kake yi. To abin tambaya, kai ɗan Kala Kato da kace ba ruwanka da hadisai, sai ka zo ka gaya mana wani zikiri kake a nan. Qur'ani kansa ya nuna maka zikiri ba ɗaya ba ne, abubuwa ne da yawa. Sallah zikiri ce, karatun Qur'ani zikiri ne, an gane ko? Tasbihi ma zikiri ne. Allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila. Ubangiji ya ce ka zikirikum aba'akum, zikirin da za ku ke yi wanda shine kabarbari da yaban Allah da yi masa kirari, kamar yadda kuke ambatan iyayenku haka za ku yi. To shine mala ya ce kama kuntum tadhkurunahum inda faragi hajjikum bil mafakhiri, irin yadda kuka kasance a lokacin jahiliya kuna yi wa iyayenku kirari in kun gama aikin haji. Wato kafin bayyanan musulunci mutanen Makka suna aikin haji, amma sun cakuɗa shi da al'adu, domin asalin ibada aikin haji addinin Allah ne, annabawa suka zo da shi. Annabi Ibrahim shi ya zo da aikin haji. To amma saboda zamani yayi tsawo, wanda wannan shine al'adar ɗan adam, idan zamanin annabawa yayi tsawo to sai kaga mutane sun manta da wasu karantarwar da aka yi musu, sai kaga wasu abubuwan na addini sun mai da su me al'ada, waɗansu wanda babu su kuma sun kirkire su. To yana daga cikin abin da mutanen Makka suka canja aikin hajjin da suka gada daga Annabi Ibrahim da yi, kuma suka shishigar da abubuwa na al'ada a ciki, shine in an gama aikin haji to sai kuma a zo gindin Ka'aba sai a dasa gangi. Na ce gangi ne da yaren Hausa yadda za mu fahimta. Duk Bahaushe in ka ce masa gangi ya san wani abu ne da ake yi wanda a cikinsa akwai alfahari. Mutum ya rinka faɗar sai ni ɗan wane jikan wane kakana wane me kaza me kaza me kaza. To mutanen Makka haka suke yi. To shine Allah ya ce a madadin wannan abin da kuke na yi wa kanku da kanku kirari da yi wa iyayenku kirari, sai ni ɗan wane jikan wane kakana shine wane me kaza me kaza, to ku maye gurbin wannan da ambatan Allah. Domin me amfanin ka zo ka ce babanka shine kaza? Bai da amfani. Galibi alfahari ragwanci da lalaci yake haifarwa. Duk mutumin da kullun yake shiga ƙarƙashin inuwa wani to ba zai yi inuwarsa ba. Ina ba ta an gane. Da haka duk yadda kake da ubangida ka yi ƙoƙari kai ma ka samu ‘yanci. Kai ma ya zama kana da taka inuwar. Ko ɗa ne za ka ga yaro ne iyayensa za su haife shi. Tun ana ɗaukarsa ana ba shi mama sai a dawo ana me? Ana sauke shi yana tatata ya buge baki ya yi dabo ƙafarsa ta miƙe ta yi ƙwari. Wata ran in ka zo ka ce za ka ɗauke shi sai ya fashe maka da kuka. Ma'ana yanzu yana so ya ci gashin kansa, shi ma ƙafarsa ta yi ƙwari zai taka. Wannan shine ɗabi'ar ɗan adam wanda ya san kansa. Shi yasa Larabawa suka ce laisal fata man yaqulu kana abi innal fata man yaqulu ha ana za. Dan halak ba shine wanda yake alfahari da iyayensa ba. Shi dan halacca yake ni ne wane, ba ni ne dan wane ba. Domin ka ce kai dan wane ne aikin wani ka faɗa, to kai kuma ina naka? Wannan shi ya lalata Yahudawa, duk motsi sai su ce mu ƴaƴan annabawa ne. Sai Allah ya ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Iyayenku sun riga sun shuɗe, aikin su nasu ne, ba za mu yi muku tambaya akan aikin su ba. Ku gina naku. Ina fata an fahimci wannan. To da ka lalle lalle mu yi ƙoƙari mu dasa wa kanmu ayyuka na alkhairi namu na ƙashin kanmu. Ba laifi ba ne mu kwaikwaya daga iyayenmu, amma dai mu ci gashin kanmu. Ba laifi ba ne ka kwaikwayi wani mai aikin alkhairi kai ma ka yi, amma ka yi naka. Yana daga cikin abin da ya lalata sufaye, duk motsi albarkacin wani, duk motsi albarkacin wani, ba a musu wani yana da albarka, to kai kuma fa? Ina ne Allah ya ce ka bauta masa da albarkacin wani, ka fake da albarkacin wani? A'a, me naka? Shi yasa tawassuli na shari'a ba da albarkacin wani ake ba, a'a da kaza nawa da na yi. Shi wannan ba wai alfahari ba ne, yana daɗa baka confidence ne da ƙarfi na kai me aiki. Amma in kana jin cewa kullum wane ne zai kai ka ɗiba a bagas, to kai ba za ka yi naka ba. Kura da shan duka kenan, gaddi da kwashe kuɗi. Shi yasa ku kalli addu'o'in Qur'ani, ba za ku ji an ce bi hurmati wane ba ko bi jahe wane ba, sai dai rabbana innana amanna bima anzalta wattaba'ana rasula Fakatubna rabbana, ya Ubangijinmu, innana, mu ɗin nan, amanna, mun yi imani. Kaga tawassuli da aikin kanka. Wattaba'ana rasula, mun bi manzanni. Kaga tawassuli da aikin kanka. Faktubna, da haka Allah ka rubuta mu ma shahidina, tare da masu shaida. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna, rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wannan shine koyarwar Alqur'ani. To da haka lalle mutum yayi ƙoƙari ya zamo yana aiki nasa na kansa. Shi Allah ba yawan aiki yake so ba, da yawan mutane ba su fahimci Allah ba. A'a, kyan aiki yake so. Da haka in kana tunanin wane yana azumin shekara kaza, ba yawan Allah yake so ba. A'a, in kai masa aiki ɗaya mai kyau da ikhlasi da biyayya da koyi da manzansa sallallahu alaihi wasallam, wannan aikin kaɗai ya isa Allah ya cece ka da shi. Domin ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata, sai ce liyabluwakum ayyukum ahsanu. Mafi kyan aiki yake so, ba mafi yawan aiki ba. To shi ko aiki baya zamowa mai kyau sai in Allah ne ya ce ayi, kuma sai an yi danshi, kuma sai an yi yadda ya ce ayi. In bai ce kai ba ma, tun aikin matakin farko ka barar. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. In kai ka kirkiri kayanka, duk yawansa aikin banza ne, Allah baya so. Shi yasa ya ce wujuhun yawma idhin khashiya amilatun nasiba tasla naran hamiya. Za ku ga wasu fuskoki a ranar tashin alkiyama cikin firgici da tsoro. Me yasa? Amilatun nasiba, sun yi aiki sun wahala, amma sai ce duk da haka tasla naran hamiya, wuta za su shiga. Saboda me? Basu gina aikin akan ka'idar faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada ba. To da haka dai Ubangiji subhanahu wata'ala yana so ya rusa alfahari, sannan ya rusa fakewa da wani kai ka kina ka aikin. Da haka Allah madaukin sarki sai ya ce fadhkurullaha, ku ambaci Allah, ka zikrikum aba'akum, irin yadda kuke yawan ambatan iyayenku, aw ashadda zikira, kai ma ya faka ta fuskar yawa. Domin au a nan malamai suka ce ma'anarta shine bal, daidai da faɗin Allah fa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, ay bal yazidun. Idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi aw ashadda khashya, ay wa ashadda khashya. An gane ko? Nal al-khilafata aw kanat lahu qadaran kama ata rabbahu Musa ala qadarin, ay wa kanat lahu qadara. Daka ana so ambatanka ga Allah yafi ambatanka ga iyayenka, ambatanka ga Allah ta fuskar yabansa da yi masa kirari ya ɗara yadda kake yaban iyayenka da yi musu kirari. An gane ko? Da haka ka bar wancan ka dawo wannan. Mala ya ce min zikrikum iyyahum aw ashadda dhikran, kai ma ya faka ta fuskar ambato, min zikrikum iyyahum, sama da ambatan da kuke wa iyayenku. Mala ya ce wa nusiba, an yi nasaba ga ashadda, fi'ilin ashadda, alal hali, dan ya zamo hali, min zikri al mansub, daga zikira wanda shi mansubi ne, ai bi uzkuru. An gane ko? Ana kaddara fi'ilin uzkuru, ai uzkuru ashadda zikran, ku yi ambato, ambato mafi yawa, mafi kaiwa matuƙa ga Allah sama da ba ga iyayenku ba. Sai malai ce idh law ta'akhkhara anhu lakana sifatan lahu, domin da a ce zikiran din ya zo bayan ashadda to sai ya zamo sifa. To amma da ya zo gabansa sai ya zamo hali. An gane ko? Ubangiji ya ce fa minan nasu, lallai ko daga cikin mutane, mai yaqulu, akwai wanda yake cewa a addu'a, rabbana atina, ya Ubangijinmu ka bamu, nasiban, wani kaso, fi duniya, a nan duniya. Fa utahu, malai ce sai ku Allah ya bashi. Amma fa wa malahu fil akhirati min khalaq, irin wannan a lahira ba su da rabo daidai da silin gashi. Mana duk mutumin da in zai roki Allah duniya kawai yake roka, to ya sani a lahira kuma Allah ba zai bashi komai ba. An gane ko?
Cikin wannan akwai tsoratarwa ga wanda yake fifita duniya akan lahira. Dan me yake jawowa mutum hankalinsa ya tafi roƙon duniya baya roƙon lahira? Saboda ya fi damuwa da duniyar ne sama da me? Lahira. Bal tusiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Domin mutum idan yana son abu yana yawan ambatansa. To akwai mutumin da duk motsi shi addu'arsa duniya dai, duniya dai, duniya dai. An gane ko? To Allah baya son wannan. To sannan kar ka ɗauka cewa zulamarka ta san duniya ita take baka duniya. An riga an gama kasan duk abin da za a baka. Baka isa ka samu sama da rabanka ba. Domin Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mu muka kasa musu yadda za su rayu a duniya. Neman su ba shi yake ba su ba, kaddaran mu da kasan mu shi yake ba su. Shi yasa wani abin sai kai ta nema ka rasa, wani kuma baka nema ba sai ka samu. Saboda ba neman ne yake bayarwa ba, tare da neman sila ne, sababi ne, amma tuni an riga an gama rabawa. Yasa Allah ce man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Wanda shi duniyar yafi so ma kar ya ɗauka son sa ne zai bashi ita, sai mu bashi in mun ga dama. In mun kaddara masa zai samu sai mu bashi. To amma tunda baya neman lahira kuma, to kar ya tsammanin kuma in ya je lahira za mu bashi. Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. In ya je lahira kuma sai mu bashi wutar jahannama ce makomarsa. To abin da wannan yake nunawa, duk yadda ka kai da son duniya, in zaka roƙe ta a wajen Allah hada da lahira, duk biyun kana buƙatar su. Kana buƙatar duniya, shi yasa aka yi ka a cikin ta. Kana buƙatar lahira domin ko ba daɗe ko ba jima sai ka je ka tar da ita. Ba daidai ba ne ka manta da duniyarka, ba kuma daidai ba ne ka manta da lahirarka, duka biyun zaka hada. Wabtagi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kai aiki tukuru wajen ka samu abin da Allah ya kaddara maka zaka samu a duniya, amma kar ka yadda ko a lahira ta hanyar ibada, amma kar ka yadda kuma ka manta da rabanka na duniya. Inda a ce dan adam zai fifita ɗaya akan ɗaya cikin biyun nan, to lahira zai fifita ba duniya ba. An gane ko? Ma'ana yanzu da za a ce dole ka zaɓi ɗaya ka bar ɗaya, to ka zaɓi lahira. Domin ita duniya an gama ta, lahira ko ita ce sai an je. Kuma ita duniya Allah ya ɗauki nauyin zai mana komai a cikinta, amma lahira ce ce miwa kanmu da kanmu. An gane ko? Manzo Allah sun salama ya gama ya gaya mana tun kan a haifi ɗan adam, tun kan ka zo duniya arzikinka yake riga ka zuwa duniya. Ruwan da zaka sha ya riga ka zuwa, jiran ka yake. Iskar da zaka shaka ta riga ka zuwa, jiran ka take yi. Abincin da zaka ci ya riga ka zuwa, jiran ka yake. Shi yasa ba za ka taɓa ganin an haifi yaro an rasa ruwan da za a bashi ba. A'a, ruwan yana nan, sai dai in ba a je inda yake an ɗebo ba. Ba zai yi a ce ga 'yan adam a duniya amma babu ruwa yanzu a duniya, yanzu jira ake kuma Allah ya turo ruwa. A'a, ruwa ya riga 'yan adam zuwa duniya. Ba zai yi a ce ga 'yan adam a duniya amma ba abin da za su ci ba, yanzu kuma jira ake Allah ya turo abinci daga lahira. A'a, abincin yana nan, sai dai in ba a kai ga inda yake ba. Ina fata mun fahimci wannan. To amma lahira duk abin da ka je ka tarar a can kai ka tafi da kayanka. Za ka je lahira ka tarar da daɗi ba, in ka tarar kai ka kai. In ka je ka tarar da wuya ma kai ka tafi da kayanka. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut baniha. Fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Shi kabari da kake gani empty ne, ita ma aljanna empty ce. Duk abin da ka je ka tarar a ciki kai ka zo da kayanka. Idan ka je kaga kabarin ka ya maka haske, kai ka taho da hasken. Shi yasa munafikai a filin alkiyama za su rinka cewa da mu'mine, ku dan jira mu muga hasken ku. Sai a ce da su me? Irji'u wara'akum faltamisu Nura, ku koma baya, a can ake nemo haske. A duniya ne ake sallah, a lahira sai ta zame maka haske. A duniya ne ake sadaka, a lahira sai ta zame maka haske. A duniya ne ake karatun Qur'ani, a lahira sai ya zame maka haske. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, bana gaya muku abin da in kuna faɗa ba na zikiri ana yi muku gini da shi a aljanna. La haula wala quwwata illa billah. Duk mutumin da yake faɗan la haula wala quwwata illa billah, shuke shuke ake masa a gidansa na aljanna. Abinda wannan yake nunawa, yanzu filin empty ne, Kai zaka gina. In ka je ka tarar da shi empty, haka ka bar shi. In ka je ka tarar da shi a gine, kai ka gina. Maginan suna can, Allah ya tanada. Ibadarka ita ce ladan ginin. Irin yadda a duniya kake siyan fili da kanka, ka samu injiniya ya zana maka, ka samu magina su zo su gini, ka sai musu bulo, ka sai musu yashi, ka sai musu siminti, kuma ka biya su kuɗin aiki. To irin wannan aikin dole sai ka yi shi a lahira. To amma ba da kuɗi ba, a'a, da ayyukan ibada. Idan kai tasbihi nau'i kaza, mala'iku suna nan, leburori da burkiloli, sai Allah ya ce ku yi masa kaza. Filin dai yana can an baka. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa minan nasi, lalle daga cikin mutane, mai yaqulu, akwai wanda yake cewa rabbana, ya Ubangijinmu, atina, ka ba mu, fid dunya, a nan duniya. Shine mala ya ce nasiban yana nufin wani rabo, fa utahu, in Allah ya ga dama kuma sai ya bashi bisa ga ka'idar ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Sai Allah ya ce wa ma lahu fil akhirati min khalaqin, kuma daidai da rabo a lahira bayi da shi. Kalmar khalaq, malamai suka ce mafi kankantar rabo shi ake kira da khalaq, shine kamar ka ce silin gashi, ko kamar ka ce daidai da hancin ƙwallon dabino ko hancin dabino, ko daidai da fatan nan ta jikin ƙwallon dabino. To a ka'ida suka ce duk mutumin da Allah ya kore masa rabo a lahira, to yana nufin kafiri ne. Domin shi mumini ko musulmi, ko mun lalacewarsa, yakan je da me? Da rabo, sai dai ko da rabon ɗan kaɗan ne. Amma idan ka ji Allah ya ce bai da rabo kwata-kwata, to ya mutu ba imani. Kenan malamai suka ce wannan yana nuna wannan addu'ar kaɗai tana iya kai mutum zuwa ga kafirci. Kullun neman duniya, ba ruwanka da tunanin lahira, yana iya sa ka bar musulunci kai ridda. Suka ce domin bisa ga al'ada kafirai ne Allah yake cewa ba su da rabo. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana wama kafara Sulaimanu walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra wama unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. ما له في الآخرة من خلاق da su ake nufi? Kafirai, matsafa, masu koyar da sihiri, masu aikata sihiri. Sai Allah ya ce ma lahum fil akhirati min khalaq. To a nan ma sai ya ce wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Ba yadda za a yi Allah madaukakin sarki ya daidaita kafiri da mumini. Ba zai yi mumini a ce malahu fil akhirati min khalaq, alhalin kafiri ma an ce malahu fil akhirati min khalaq, kenan sun zama ɗaya kenan. Allah kuma ba zai haka ba. Fa naj'alul muslimina kal mujrimi, ba zai yi ba. Am hasibal ladina tarahu sayyi'ati an naj'alahum kal ladina amanu wa amilus salihati sawa'an mahayahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. La yastawi ashabun nari ashabul janna. Da haka suka ce malahu fil akhirati min khalaq, a nan yana nuna cewa ya kafirta. Ya kai wanda idansa ya makance wajen neman duniya, kullun dai Allah ba mu duniya, Allah ba mu duniya. To wannan tsananin san duniya yana iya sa ka yi rida, yana iya sa ka mutu ba imani, yana iya sa in ka je lahira Allah ya haɗa ka da kafirai a cikin wuta. Ko da kana takamar a duniya ka rayu kana kalmar shahada. Domin ku kalli masu irin wannan addu'a fa, har tawassuli suke da rububiyya, rabbana. Amma suka ce atina fid duniya kadai. Akwai wurdi na tsafi da ake ba mutane, an ce wai na biyan buƙata ne, bokaye suna bayarwa da sunan shehuntaka. Sai su ce maka wannan addu'ar in kana so ka samu biyan buƙata ka raba ta, kakka cika ta, kawai ka rinka jan rabbana atina fid dunya, ka tsaya anan, rabbana atina fid dunya, rabbana atina fid dunya, kar ka karasa ko daidai da hasana din. Daman su a duniya ma ba su ce hasana ba, saboda tsabar makancewa a duniya, ko ma me Allah ya bayar. Wannan irin hauka ne. To wannan zai nuna maka bambancin mumini da wanda bai da imani. Shi mumini komai nasa akwai tsari, akwai tsafta, yana son duniya amma bai makance mata ba. Ba wani wanda zai kalli wani ustazu ya ce kai baka son jin daɗi, kai itace ne? Ba wanda zai ce malami baya son kuɗi, malami ba ɗan adam ba ne?
To amma bambancin son kuɗin mai addini da marar addini shine shi mai addini duk yadda yake son kuɗi, amma idansa bai makance na ya je ya saba wa Allah dan ya samu kuɗi ba. Irin abin da 'yan duniya suke cewa wai neman kuɗi makahon ciniki. Neman kuɗi ba makahon ciniki ba ne. Ido a buɗe ake neman kuɗi. Ka gane na halal ka nema, na haram ka guje shi. Amma duk wanda ya ɗauki neman kuɗi makahon ciniki, to ya sani akwai inda zai dire. Inda zai dire ko shine wuta. Domin in dai neman kuɗin ka ya ɗauke ka zuwa ga yin abin da kake so, ko da ya saba wa Allah, ko da Allah ya hana, zaka iya shirka dan neman kuɗi, zaka iya tsafi dan neman kuɗi. Ai taimaka dabara da wayo ana a'a ai wannan ba sihiri ba ne, ai istihara yake da Qur'ani. Ba wata istiharar Qur'ani, ƙarya ce. Tsafi ne. Ai wannan istihara ce da carbi. Ba wata istihara da carbi, ƙarya ce, tsafi ne. Ai wannan ayar in an karanta sai an yanka. Duk wani wanda ya ce maka in an karanta wata aya sai an mata yanka, ƙarya yake, tsafi yake yi. Babu zancen wata aya da in an karanta ta dole sai an mata yanka, ko dole sai an mata sadaka, ko ai sadaka da abu kaza. Babu wannan, duk tsafi ne ake wa mutane wayo da shi. Saboda sun ga kana da ɗan ragowar imani, in ca suka yi maka yi tsafi kai tsaye, zaka ji nauyin abin. Kuma shi yasa har yanzu mutane idan aka fito aka ce tsafi suke yi, sai wani ya ce ya za a ce musulmi yana tsafi? Wa ya ce maka musulmi baya tsafi? Sai dai da yayi tsafin ya fita daga musuluncin. Yanzu buɗe munjaye da ake yi ana ba mata wai maganin mallaka, maliki yawmiddini, ai munjayen katoto, a sa sunan mijin, a sa sunan mace, a kulle. Wannan tsafi ne ko ba tsafi ba ne? Tsafi ne. Amma ni gani yake ya za a ce da Qur'ani an yi tsafi? Wa ya ce maka ba a tsafi da Qur'ani? In ka karanta shi ba yadda shari'a ta ce ba, in kai amfani da shi ba yadda shari'a ta ce ba, ya zama tsafi. Ya zama surkulle. To yana daga cikin abin da lalle lalle ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu. Akwai da yawa matsafa da sunan malinta ko da sunan sirri ko da sunan asararu, kamar yadda na gaya muku wannan ka'idar, duk shehun da kuka ji an ce Shehu mai asararu matsafi ne. Ba wani asararu, ƙarya suke yi wallahi, tsafi suke yi. Mafi yawancin su matsafa ne. A ce ga wani wurdi in za ka yi sai an fesa wani turare, a haɗa da turare kaza da turare kaza, wallahi tsafi ne, ƙarya suke yi, wallahi tsafi suke yi. Wani zikiri ne in za ka yi wai sai ka yi zindir, karatun Ƙur'ani wai sai ka yi zindir, wannan ƙarya yake, tsafi ne, cult ne. Wai wani zikiri ne za a yi wai kuma sai akan buzun kura, a kasho kura a samo fatar ta a feɗe, wai akan buzunta ake zama a ja wuridin. Tsafi ne, ka daina ɓata wa kanka lokaci. Da me wannan, da me juju, da me shan jini, da me kewaye dodo, duk ɗaya ne. Ubangiji bai saukar da Qur'ani dan ai haka da shi ba. Da haka a hirɗinmu duk wata addu'ar da manzo Allah bai yi ta ba, sahabbai ba su yi ta ba, aka kawo maka wasu ka'idoji da sharuɗa, sai kayi kaza, sai kayi kaza, sai kayi kaza, aka gindaya maka kake yi, to billahi lazi ka san tsafi kake yi. Kar ka ɗauka cewa ai tsafi sai in mutum bai yadda da Allah ba. Kana iya cewa ka yadda da Allah kuma kana tsafi. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawa suna cewa sun imani da Allah, ma tsafi suke, haka Allah ya faɗa. To da ka a hirɗinmu mu kiyaye waɗannan abubuwa. Addu'a ibada ce, gawurtacciyar ibada. Da haka ba a yin ta sai yadda Allah ya ce, ba a yin ta sai yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Ba buƙatar ka ce kawai take sa ka kirkira addu'a ba. Lallai buƙata ta kan sa a yi addu'a, amma ita addu'ar addini ce, addini ne ya shirya da tsara yadda za a yi ta. Ba wai a ce a'a idan kaza kake nema to wurdi iri kaza ake yi, idan kaza kake nema to in ka karanta sai kai sadaka da kaza, idan kuma kaza. Yanzu misali zaka ga an ce in karatun Qur'ani zaka yi amma da niyyar kasuwanci, to suka ce ka a karanta shi a jere, a cakuɗa da niyyar kasuwanci kenan. A madadin ka ɗauko daga Fatiha, Baƙara, Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, a'a, suka ce ko an zo sai a caccakuɗa. Fallan Baƙara ya shiga Ali Imrana, Ali Imrana ta shiga Nisa'i, Nisa'i ta shiga Tauba, a cakuɗa. Suna yin wannan. Karatun Qur'ani ne amma tsafi ne. A yi rubutu Amma rubutun a dafa wake da shi sai a bawa yara sadaka. Wannan tsafi ne. Me alaƙar dafa rubutu da wake? Wani aljani ne ya ba da umarnin kuma ake biye masa. Ai shi daman tsafin shine bautawa wani koma bayan Allah. Yin wasu abubuwa don neman wata biyan buƙata da suka saba wa me addinin Allah. Magana ce ta baki, kulle-kulle ne, kwance-kwance ne, tofa-tofa ne, duk shine tsafin. Da haka a hirɗinmu. Da haka akwai addu'ar da shari'a ba ta yadda a yi ta ba, kar ka ɗauka kowace addu'a halacce, a'a, akwai addu'ar da Allah ka roƙa amma wuta za ka shiga. Gashi, faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya, sai ce wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Akwai waɗanda suke roƙon Allah su ce Allah ka ba mu a duniya, amma Allah ya ce a lahira wuta zan sa su. Sun yadda akwai Allah, Allah suka roƙa, ba ma wani shehi ba, amma ba bisa ga ka'idar da Allah ya ce a roƙe shi ba. Amma yau fa mutane sun ma daina roƙon Allah, shehunnai suke roƙa, amma ji suke dole ma su shiga aljanna saboda gidajen iyayensu ne. Ko gidan ubanka ne kai masa rashin kunya, ka doshi gidanka ce zaka shiga? Ubangiji ya ce wa minhum, daga cikin mutane, mai yaqulu, akwai wanda zaka ji shi kuma in ya tashi addu'a yana cewa rabbana, ya Ubangijinmu, atina, ka ba mu, fid dunya, a duniya, hasanatan, kyakkyawa. To ku lura da kyau, kun ga a can bai ce ba hasanatan, rabbana atina fid dunya kawai. Wannan bambanci ko a addu'a tsakanin mai imani da mara imani. Shi mai imani baya makancewa wajen addu'a, abin da kullun yake nema me Allah ya ce in yi a wajen addu'a. Domin kamar yadda na gaya mana, a addu'a akwai ta'addanci. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadi. Ku roki Ubangijinku kuna masu kankan da kai gare shi, kuma kuna masu ɓoye addu'ar daga ku sai shi, ba sai kun ɗaga baki wani ya ji ba. Ku sani innahu, shi Allah, la yuhibbul mu'tadina, baya son ƴan ta'adda addu'a. Addu'ar da Allah bai sa ka ba ko bai ce ai irin ta ba, ta'addanci ce. Yin wani yanayi na kama wajen aiwatar da addu'ar, ko da ta shari'a ce amma shari'a bata zo da wannan kamar ba, ta'addanci ne addu'a. Karatun Qur'ani ibada ce, amma ka ce zaka cakuɗa Qur'ani dan ka biya wata buƙata da shi wajen karatu, ta'addanci ne. Ko kun san ana karanta Qur'ani darbas da baya da baya dan cimma buƙata? A madadin minal jinn qul a'udhu bi rabbin nasi, kaga ita ce farko, minal jinnati wan nasi kuma ita ce ƙarshe, sai a ɗauko daga baya minal jinnati wan nasi, bi rabbin nasi, ilahin nasi, malikin nasi, har izuwa qul a'udhu bi rabbin nasi, ayi ribas. Shi ma wani nau'i ne na tsafi. To da haka dai Allah yana daɗa wayan mana da kai, ya mana bayani dalla dalla, filla filla, don mu san addinin mu, kuma don mu bauta masa yadda yake so, yadda za mu samu rabo, kar mu bauɗewa hanya. Da haka shi mutumin ƙwarai idan yana neman alheri a wajen Allah, to yakan haɗa da mai kyau. Shi yasa malamai suka ce da dukiya da ƴaƴa da ilimi ba a roƙon su kawai ai shiru. Ba ka cewa Allah ba ni ilimi, a'a, sai ka ce mai amfani. Ba ka cewa Allah ba ni ɗa, sai ka ce nagari. Ba ka cewa Allah ba ni kuɗi, sai ka ce mai albarka. Domin kowanne daga cikin wannan zai iya halakar da kai. Ɗa yana iya halakar da ubansa, ya zama sanadin shigar sa wuta. Amma gulamu fa kana abawahu mu'minaini fa khashina ay yurhikahuma dughyanan wa kufra. Kaga ɗa kenan zai halaka iyayensa, sai Allah ya sa a kashe shi dan yana so ya ji kan iyayen, dan in ya rayu da su sai ya halakar da su. To haka nan kuɗi, ga misalin Ƙaruna, inna Ƙaruna kana min qaumin Musa fabaga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafra inna Allaha la yuhibbul farihin, har izuwa qala alladhina yuriduna al-hayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarunu innahu ladhu hadhin azim. Masu kawai son duniya da suka ga Ƙaruna ya faso gari yayi kuɗi, abin da suka rinka cewa Allah mu ma ina ma mu zama ƴan Ƙaruna, suna nufin su fa. Innahu ladhu hadhin azim, kai Ƙaruna yana da kuɗi, ba ruwan su na yankan kai ne, na 419 ne, na damfara ne, su ba ruwan su, kawai su kuɗi. Qala allazina utul ilma wailakum, masu ilimi suka ce ahir ɗinku, Ba girin girin ba tai mai. Sawabullahi khair. Allah ya baka rufin asiri ka zauna lafiya da imanin ka yafi ma. Liman amana wa amila salihan wa la yulqaha illa sabirun. Ga mai imani da aiki na ƙwarai ya san kuɗi ba shine huta takaicin duniya ba. Zaman lafiya da imani da rufin asiri shine zaman lafiya duniya. To su waɗannan wanda suke ta roƙon ina ma su zama ɗan ƙaruna, ina ma su ma su faso gari, ina ma su yi kuɗi, ba su san kuɗin ƙaruna halaka shi za su yi ba. Ubangiji sai ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-arda, sai muka sa kuɗinsa ne ajalinsa. Kana ta Allah Allah ka sai wata mota, ta yi ta za ta kashe ka. Kana ta Allah Allah ka mallaki wani gida, ta yi shi zai kashe ka. Ta yi shi ne bala'inka a duniya ma baka sani ba, tunda baka ce Allah nagari ba, Allah mai albarka ba, kawai idan ka ya rufe kai dai a baka. To shine Allah ya ce bayan an kashe ƙaruna ba da dadewa ba, suna burin su zama shi, kila sati ɗaya ko biyu, kawai sai ga ƙaruna ya mutu, sai ga ƙaruna gidansa ya tsage, da shi da gidan sun fada cikin ƙasa, ƙasa ta girgiza ta rufe da su. Sai Allah ya ce fa asbaha allazina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna wai ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir laula amanna Allah alaina la khasafa bina wai ka annahu la yuflihul kafirun. Ubangiji ya ce sai ga waɗanda suke ta cika baki ina ma su ma sun zama ɗan ƙaruna, da suka ga ƙarshen sa bai kyau ba suka ce cap, lalle Allah ya iya talala. Ashe duk kuɗin nan da ƙaruna yake tashin gishirin andir ne, kun fa gishirin andir ce ta tashi fuhu za ta sauka ƙasa. Ashe ka daɗe kana yi sai gaskiya. Ashe ci da yau a ci gobe shine zaman lafiya, amma ba a cin dare ɗaya kumburin ciki ba. Suka ce laula amanna Allahu alaina, da Allah ya biye mana mu ma wawaye muke ta cewa ya ba mu kuɗi, da ya ba mu to sai ya haɗa mu da ƙaru ne kuma ya gama da mu. Laula amanna Allahu alaina, ba dan Allah ya ji kanmu ba mu, la khasafa bina, da hadda mu zai hada ya kisfe ya ba mu kuɗin, amma duk ƙarshen mu kare karewa irin ta ƙaruna. Wai ka annahu la yuflihul kafiruna, cap lalle kafiri baya kyakkyawan ƙarshe. Yaso da dama kafiri zai ta burge ka, yaso da dama mai saban Allah zai ta burge ka, ka ɗauka kamar yafi ƙarfin Allah ne. Wallahi ba girin girin ba tai mai. Fala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Wallahi kar ka taba tsammanin Allah bai san abzalimai ba kuma baya bin diddigin su. A'a, Allah yakan yi talala mai kamar sake, rana dubu ta barawo, rana ɗaya ta mai kaya, kuma wannan rana ɗayan sai ta fi zafi. Allah ya kiyaye. Da haka mutanen ƙwarai san duniya baya makantar da su, ba su ɗauki neman duniya makawan ciniki ba. In za su yi roƙo sai su ce Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, shine malai ce ni'imatan, suna nufin ni'ima. Wa fil akhirati, haka a lahira ma hasanatan, ita ma kyakkyawa. Hiyal jannatu, malai ce kyakkyawan lahira ita ce aljanna. Wannan ya nuna a duniya akwai kyakkyawa, a lahira ma akwai me kyakkyawa. Atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Manzo Allah ya faɗi mecece kyakkyawan duniya kuma ya faɗi kyakkyawan lahira, za mu ji insha Allah. Ubangiji ya ce kuma suna ƙarawa da cewa waqina azaban nari, kuma ka tsare mu azabar wuta. To cewa kadai Allah ka ba mu kyakkyawa a lahira, ko ba su ce ka tsare mu azabar wuta ba, magana ta cika. To amma dan dai a fito da abu fili, domin ita addu'a ba a son ka dudunkule maganganu, an fi so ka rinka wawwarewa. Ita addu'a ibada ce, Allah yana son ta. Kankan da kan kadai da nacin da rakin shi kansa Allah yana son wannan. To wasu ba su da lokacin da za su yi wa Allah naci, to sai kaga abin takaici kuma su ne wa mutane ƴan uwansu naci. Galibin wanda baya wa Allah naci, to nacinsa a wajen mutane yake, to shi kuma wannan bai fiye nasara ba. Za ka rayu cikin talauci kuma da kaskanci, ko suna baka kuɗin ba za ka yi kima da mutunci a idansu ba. Shi ko duk mutumin da ya saba yi wa Allah naci, to za ka ga bai damu da mutane ba, mutane ba su yi masa kwarjini, bai damu da su ba. Saboda da zarar Allah ya kore maka yi masa naci, to zai cire maka kwaɗayin abin hannun mutane, sai wadatar da kai da na wajensa. To idan ya wadatar da kai da na wajensa, sai ka rinka kima kana daraja, mutane sai su rinka maka kallon hamshakin mai kuɗi.
Abin da suke tsammanin suna da shi, sai su rinka tsammanin ma kafi su. Nan ba haka ba ne, ƙana'a ce. Domin ita daman wadata ba wai yawan kuɗi ba ne ba, a'a, wadata zuci ita ce wadata. Da haka mu yi ƙoƙari mu saba wa Allah naci, mu rabu da yi wa mutane naci. Mutanen ƙwarai ba sa yi wa mutane ƴan uwansu naci. Wa suke wa Allah? Wa suke wa naci? Allah. Ubangiji ya ce la yas'aluna nasa ilhafan. Su waɗannan mutanen ƙwarai ba sa roƙon mutane da naci. Da haka su nacin su a wajen Allah subhanahu wata'ala suke yi. To da haka a nan malamai suka ce hikiman maimaita waqina azaban nari tare da atina fid dunya hasana, dan a nuna maka suna da nacin addu'a kuma suna yin tawarwara filla filla. Yanzu wani saboda tsabar rashin fasaha yana da damuwar da buƙatar, amma ba zai iya fitowa ya faɗa ba. To wannan gazawa ce da kasawa. Lalle in kana da buƙata, ba inda yafi kamata ka zube ta kuma ka faɗe ta, ba dan ba a sani ba, dan isa. Dan Allah ba abin da zaka faɗa wanda bai sani ba. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. To amma Allah isassa so yake yaga ka nuna baka isa ba. Allah kai mun kaza, Allah kai mun kaza, kuma ma dai da kaza, kuma har da kaza. Manzo Allah ya ce kakkuraina addu'a, ko da igiyar takalmin ɗayan ku ce ta tsinke. Kaga dai abu ne mai sauƙi ba duk zai iya kulla ma a ₦1, kila a ₦100, kila wani ma in ya ga abun da sauƙi ce na kulla ma kyauta. Manzo Allah ya ce to kowannen kar ka manta ka sashi addu'a ka. Duk kankantar buƙata roƙi Allah ita. In ka saba da roƙon ƙananan, to sai ka rinka roƙon me har manyan. Amma in ka raina ƙananan baka roƙon su, to manyan ma ba za ka iya roƙon su ba. Wanda kuma wannan ko shakka babu gazawa ce. An gane ko? Akwai wata babata, ita idan ta zo addu'a take tambaya ta, tace malami, in na zo addu'a sai in rasa ma to me zan gaya wa Allah, ai komai ya sani. Ita kawai in ta daga hannu sai ta ce to Allah dai ka sani, ka sani, ka sani Allah. Na ce ba haka ake yi ba. Ya sanin kuma ya ce ki faɗa. Da haka ba laifi ba ne in buƙatar tana da yawa, rubuta ta cikin full scarf. Kai ta nanatawa, Allah da kuma kaza, Allah da kaza ma, Allah da kaza ma, Allah da kaza ma. In baka gaya wa Allah ba, sai kuma ka tafi kana gaya wa ɗan adam ɗan uwanka. Ka je kana roƙon wanda abin da kake roƙonsa ma ya fi ka buƙatarsa. Ai kaga da ufa talib wal matlub kenan. Babbar asara kenan. Kana roƙonsa ya baka lafiya, shi kuma yana fama da basir. To ya zai ya baka lafiya? Yanzu tare da dukkan girmamawa, yawancin shehunan nan da ake zuwa ana roƙonsa a kaburburan su, basir ya kashe su. Wanda basir ya kashe kuma ka tafi, to kai me ka je roƙo? Karamar cuta dai a wajen Bahaushe. Ai Shehu wani ma cikinsa ne ya sake, ya ta gudawa har ya mutu, kuma ka tafi wajen sa roƙon lafiya? Kai da Allah ya maka gata ka zo a zamanin asibitin zana, ka tafi zana a zuwa ka magani in an ga gudawa ta gagare ka. Shi Shehu bai zo lokacin zana ba, jike-jike aka yi masa gudawa ta ki tsayawa ya tafi a haka. Ma'ana wannan yana nuna maka Allah ya sanya wa bayi gajiyawa da kasawa dan ta nuna maka ba su isa ba, a kansu ma ba su isa ba, ballantana game ga waninsu. Wallahi ba su isa ba. Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Allah ya ce duk wanda kuke roƙon nan ba ni ba, ku sani fa bayi ne ƴan uwanku kamar ku, suna da buƙatun da suka zame musu alaƙaƙai yadda kuke da naku. Suna da abin da yake damun su yadda kuke da naku. Suna da abin da yafi ƙarfin su yadda kuke da naku. Suna da abin da sun so ya samu a rayuwarsu ya ƙi samuwa yadda kuke da naku. To na me za ku je kuna roƙon su? In kura tana maganin zawo sai ta fara wa kanta. Ai babbar asara da takaici wai ka tafi makabarta roƙon kabarin shehi. Wallahi in shehi yana iya tsinana wani abu ba zai yadda ya je makabarta ba. Wallahi ba zai yadda ya je ba. Ba ka ganin sai an ɗauke shi a itace ake kai shi? Duk mutumin da ya mutu sai an ɗauke shi a me? A bakara. Inda yana so ya je da kansa zai bari ku ɗauke shi a itace? Sai ya me? Sai tafi da ƙafarsa. Gidansa da kasuwarsa da gonarsa lokacin da yake da rai ku kuke kashi ko shi yake zuwa? Saboda yana so. Amma mutuwa ku da yayi to ya dai ku ciccibe shi, ba zai je ba. Da a ce mai rai yana mamaci yana iya gaddama da mutane, da kun ga yadda za a yi ta rigima wajen shiga makabarta. Wani in ya falle ya gudo sai an sa cikiyarsa a gidan abin nan, in an gan shi a kamo shi.
Wallahi ba zai dawo ba.
Amin.
Ba a labarin abin nan Zurke dan Muhammad ba. Wani waziri wai matarsa ta mutu, shikenan ciwon soyayya ya kama shi da bege, ya hana sarki sakat. Kullum in dare waziri sai ya ta zagaye gari yana wa matarsa waƙa. Sarki yarsa duk wa'azin duniya an wa waziri yaki, wai shi mai soyayya. To shine sai Himma dan Shehu ya zo garin, sai sarki yake gaya masa, ya ce to ni dama ina da matsala, waziri na ya dame ni, kaji kaji tunda matarsa ta mutu kullun dare sai ya hana mu bacci ya taimata waƙa. Sai ce to rabu da shi ranka da zan maka maganin sa. Da dare Himma dan Shehu ya je ya sa doguwar jallabiya, yayi rawani fari, komai ya sa fari, kuma aka yi sa'a ana farin wata ƙal. Sai da ya bari dare ya raba ya zo gidan ɗakin waziri ya ƙwanƙwasa. Waziri ya yi mamaki, a wannan talatenin dare ka zo ƙwanƙwasa ƙofa? Ya ce wane ne? Sai ya ce ni ce wance. Ya karya murya wannan, ya ce kai ni ne mala'ikan mutuwa, Allah ne ya ji roƙonka, wannan begen da kake taiwa wance yau aka zo a tafi da kai ku haɗu. Da ya fita a guje sai da ya karya kafa. Tun daga ranar bai sake yin begen ba, ashe ƙarya yake yi. Da haka dai ya ƴan uwa mu kiyaye. Ubangiji ya ce wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Malai ce bi adami dukhuliha, ka tsare mu azabar wuta ta hanyar kada ka ban mu mu shige ta. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhazaytahu. An gane ko? Wallazina yaquluna rabbana asrif anna azaba jahannama inna azabaha kana garama. To shine malai ce wa hadha bayanun, wannan bayani ne lima kana alaihi almushrikuna, dangane da abin da mushrikai suke yi, wa halil mu'minina, da kuma halin da mu'minai suke akai. Wal qasdu bihi, abin da ake nufi da wannan aya, alhasu, kwadaitarwa da zabararwa, ala talabil khair, ala talabi khairid daraini, bisa ga in zaka nemi alheri ka nemi na gida guda biyu, alherin duniya da alherin lahira. Kama wa'ada bis thawabi alaihi, kamar yadda Allah ya yi alkawari na cewa duk mai neman alherin duniya da lahira to Allah zai bashi duka biyun. Amma duk wanda yake neman na duniya baya neman na lahira, to Allah shi kuma ba zai bashi na lahiran ba, na duniya kuma sai in ya ga dama, sai in ya kaddara masa. Ubangiji ya ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Haka ne in karanta? Ulaika, masu irin wannan addu'a nau'i na biyun, atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana, lahum nasibun, suke da rabo. Mala ya ce thawabul lada kenan, mimma kasabu, ai sakamakon abin da suka aikata na ayyukan ƙwarai, wanda daga ciki akwai addu'ar neman duniya tare da lahira, kuma tare da samun kyawawa a duka guda biyan. An gane ko? Mala ya ce ai amilu min al na'am mimma kasabu, ai amilu min al hajji, suna da rabo na daga abin da suka yi tsorori suka aikata na aikin haji, wa du'a'i, da kuma yin addu'a. To sannan malamai suka ce wannan yana nuna lallai ibadar aikin haji ga wanda yake yin ta ko umara yana da damar a amsa masa addu'a. An gane ko? Domin me hikimar kawo maganar addu'a a ƙarshen maganar haji a haɗa, kuma ba ma wai a ƙarshe ba, a tsakiya, domin a gaba ma za a ɗora da ci gaba da wasu bayanan na aikin haji, dan a nuna maka me aikin haji yana da damar addu'a. Kamar yadda lokacin da ake maganar azumi ne, ana tsaka da maganar azumi ba a ƙare ba a baya, sai aka soko maganar addu'a. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Sai aka ci gaba da uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum. Malamai suka ce shi ma hikimar dan a nuna maka idan mutum yana azumi to yana da damar yayi addu'a Allah ya karɓa masa. To amma wani zaka ga yana azumin sai surutun banza, sai hirace hirace, sai kallace kallacen Facebook. A awa 12 da yayi na azumi bai ware ko minti 5 yayi addu'a ba. Wannan babba asara ce, dama ce ta zo maka baka yi amfani da ita ba. To haka nan wani zaka samu ya tafi aikin hajjin har ya dawo bai yi addu'a karɓaɓɓiya ba, ko yayi addu'ar amma duk ta son zuciya ta bid'a.
Duk malaman bid'a su suka cika su da wurde-wurde. In an je ƙarƙashin indararo za a ja kaza kafa kaza, ƙarƙashin kaza za a ja kaza kafa kaza, in an je kaza ma za a ja kaza kafa kaza. Ma anzalallahu biha min sultan, ba inda Allah ya faɗi wannan. A'a ya dan uwa, idan zaka je aikin haji ko umara, kar ka yadda a wahal da kai, kar ka yadda a cutar da kai, kar ka yadda a dora maka abin da Allah bai ce ba. Domin ibada ce gagaruma, ta yi sau ɗaya za ka yi ta a rayuwarka, wani sau ɗayan ma fa ba zai iya samun dama yayi ba a rayuwarsa. To in Allah ya baka irin wannan dama, tsaya ka zaɓa, ka darje, ka tantance menene abin da ya tabbata ka je ka yi, wanda bai tabbata ba ka rabu da shi. Shi yasa dole ne shugabanni su ji tsoron Allah, abubuwa na addini su daina shigar da siyasa a ciki. Zaka je ka tarar da malaman bita, abin zai baka tausayi, ba su iya komai ba da yawansu, ba abin da suka iya, kawai alfarma ce. An ba shehuwa ne ya turo muridai kaza, su ma malaman bita ne, allowance ɗin da za a ba su shi ake kallo, ba wai iya aikin ba. Haka sai ka je ka tarar sun jefa mutane a rigima. To amma waɗanda suka damu da al'umma, suka damu da ciwon al'umma, su ne Ahlus sunna. Ba ko sisin kwabo, malamin Ahlus sunna shi zai biya kuɗin aikin hajjinsa ko umararsa, amma ya je ba sisin kwabo ya sa kansa ya zama malamin bita yana wa'azi. Ko matan yan bid'a zaka ga in za su je aikin haji wajen Ahlus sunna suke tambaya. Amma su galibin mazajen su abin da suka iya kawai addu'o'i, in an je a ja Shehu kaza kafa kaza, a ja kaza kafa kaza. Ka kashe kuɗinka amma a je a bata maka lokaci. Laka mu kiyaye kar a sa mu yi hajijiya a madadin aikin haji. Ubangiji ya ce wallahu, lallai shi Allah, sari'ul hisabi, mai gaggawar sakamako ne. Mala ya ce ayyujibu du'a, ana nufin yana amsa addu'a, wa yusri'ul hisaba, sannan kuma yana gaggauta yin sakayya. An gane ko? Idan kai addu'a ka cika ka'idojin addu'a, to Allah yana da damar ya amsa maka nan take. An gane ko? Domin wannan yana daga cikin ɗabi'unsa. Sannan idan ka dace wajen addu'a, shi Allah yana ba wa mutum har abin da bai roƙa ba. Abin da kawai ake so ka cika ka'idoji da dokokin roƙon. To wani abin duk yadda zaka kai ga roƙo, hankalinka ba zai kai gare shi ba. Wani abin Allah ya san ya ma fi maka amfani sama da wanda kake nema. To idan ya so cikin rahamarsa, kai kana roƙon ɗaya sai ya baka 10. Kai baka roƙa ba ma sai ya baka. Za mu ga sau da dama irin wannan yana faruwa. To abin da ake so mu dai mu ɗabi'antu mu saba da addu'a. Kada ka yadda ka rayu baka addu'a. Addu'a tana da tasiri, kuma ana maganar addu'a ta sunna fa, ba ta hayaniya ba. Domin yau ‘yan cuwa-cuwa sun kama kalmar addu'a sun mai da ita wani abu na sari da siyarwa. Wai mutane saboda lalacewa hatta kai zaka ga wai mutum ya kafa signboard, irin yadda ake kafa signboard ɗin sai da mota ko sai da askirim ko shagon aski, wai shi ma wane mai addu'a kamar da yankan wuka. Kuma wai ka kwashi jikinka ka je, kuma ka bashi kuɗi saboda rashin hankali. To in ba rashin hankali ba, zai maka addu'a ka samu biyan buƙata kuma ya karɓar maka kuɗi? In yana wannan ya kan ya karɓo ya roƙi kuɗin man shi a bashi ma. To ba wannan ne ya fi rainin hankali ba, kuma wai ka je roƙon kuɗi kuma ka ba da kuɗi. Kuɗi ka je ka roƙa a yi maka addu'a ka samu kuɗi kuma ka ba da kuɗi. Kaga shi shine mai dahir, kai ko ya ɗora ka a keken ɓera. Shi da ya karɓa dahir ya karɓa, amma kai ya ɗora ka a balan-balan a iska, ya ƙwace ma kuɗi. Da za ka mi hattara. Da haka abin da Allah yake so ya nuna mana dai mu saba da addu'a, mu juri addu'a. Idan aka ce addu'a shine ibada da kula da zikirarrukan da manzon Allah yake yi, zikirarrukan da annabi yake yi awa 24, duk buƙatar da ɗan adam yake akwai su a ciki, an roƙa masa. Kawai abin da ake buƙata ka iya karantawa, ka kiyaye lokacin karatun, kuma ka karanta shi cikin nutsuwa. Ka san ma'anar, in kana zikirin ma'anar tana zuwo maka a zuciya. Zikirin safe ne, zikirin yamma ne, zikirin kwanciya bacci ne, zikirin tashi ne, shiga gida ne, fita ne, shiga ban ɗaki ne, fita ne. Waɗannan su ne abin da ake so mu saba da su. Matuƙar ka riƙe waɗannan, to za ka rayu lafiya lau. Amma matuƙar ka saki waɗannan, To billahi lazi carbinka in daga nan ya kai bodan Nijar, aikin banza kake yi. Domin inda carbi wata tsiya ce da an gana annabawa, amma ba wani annabi mai carbi, ba wani annabi mai carbi. Amma waɗannan zikirarrukan da muka faɗa shi annabawa suke yi. Amma yau kai baka iya wa'incan zikirarrukan ba duka, amma da wani tafkeken carbinka kana ta yawo kana shiriri taka, kuma ana magana wai kai ne masoyin annabi. Ina soyayya take? Kana abin da ba shi annabi ya ba kuma da sunan zikiri. A'a, kai dai masoyin shehuwa ne, masoyin shehuwa ne, zikirarrukan shehuwa ne suka iya, amma na annabi baka iya ba. To kaga karka ce kai masoyin annabi, a kai masoyin shehuwa ne. Domin shi duk wanda yake son abu to yakan kwaikwayi abin, yakan yawaita ambatan abin. Ta nan ne ake gane soyayyar gaskiya da da'awa. Amma ka iya zikirin shehuwa ne, ka iya wurdin shehuwa ne, har ma in ya kubuce maka kana ramuwa, amma baka iya na annabi ba. To ina magana soyayya nan? Ba magana soyayya nan, shiriri ta ce kawai. To da haka Ubangiji ya ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Mala ya ce yuqalu, akan ce a larabci a aqani ya bani, wa ahsabani ay akthara alayya hisaba, ya bani har ya sa lissafi yayi min yawa. Idan aka baka naira 10, ai lissafi yafi yawa sama da wanda aka bashi nawa? Naira 5. In aka baka naira miliyan 1, ai lissafin yafi yawa sama da wanda aka bashi mai 10,000. To da haka in an ce ya bani ya yawaita min lissafi, ana nufin ya bani da yawa. To shine Allah ya ce wallahu, shi fa Allah sari'ul hisabi, mai gaggawan lissafi ne. Abin nufi mai gaggawan biyan buƙata da sama da abin da mai roƙo ya roƙa. Malai ce wa hiya kinayatun an kasratil jaza'i, wannan alkunya ce dangane da batun yawan sakayya, wa an adami ta'khirihi, da kuma rashin jinkirin sakayyar, amman sa'ala Allah alkhaira, musamman ga wanda ya roki Allah alheri fi ayyamil hajji, a kwanakin aikin haji, wa ghairiha, da ma wasunsu. Wa fiha, cikin wannan aya, asra'u limuqaranatiha bil ibadati, yin addu'a aikin haji tafi gaggawa a karɓa saboda an gwama addu'ar da ibada. Galibi addu'a in ta biyo bayan wata ibada Allah ya fi karɓarta. Kana tsaka da aikin haji kana haɗawa da ibada, kana tsaka da azumi kana haɗawa da ibada, a yayin buɗe baki kana sallah ne kana idarwa ka ɗaga hannu ka yi addu'a. To duk wata ibada wacce addu'a ta biyo bayanta to an fi karɓar addu'ar. Ina fatan gane. Shi yasa malamai suka ce yana daga cikin hanyar da ake yi wa Allah fadanci ya biya buƙata. Idan kana da wata buƙata, ka karanta kowace iriyar sura ce a Qur'ani ko mun gajartarta, bayan ka gama karatun sai ka daga hannu kai addu'a. Domin yanzu addu'a ka ta biyo bayan me? Ibada. Dan ita ibada da zaran mutum ya fara yin ta to buɗe masa ƙofar sama ake, sai ayyukan su rinka wucewa. To da ka hada su da ibada da addu'a ka sai su shiga tare. Kamar kai ne ana gosulo sai kaga convoy din masu jiniya, kana shiga cikin su sai ku yi me? Sai ku wuce. Haka ake. Wannan wata dabara ce ita ma. Malai ce wa qad taqaddama, bayani ya gabata kuma bil ibadati allati faradaha, a ibadar da Allah ya farlanta an fi samun biyan buƙata ayi addu'a tare da ita. Wa qad taqaddama mithlu dhalika inda kalami ala sawmi, bayani makamancin wannan ya gabata a wajen magana akan azumi. Domin kamar yadda na gaya mana a wajen azumi ma Allah ya magana akan addu'a, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. A gurguje al-Imam Ibn Kathir yayi maganganu dangane da wannan aya mai tsawo ko ayoyi masu tsawo da muka karanta. Ibn Kasir ya ce ya amuru ta'ala bi dhikrihi wal ikthari minhu. Allah yana umarni ne da ambatansa da kuma a yawaita ambatan nasa ba'da qada'il manasiki wa faragiha, bayan an gama aikin haji an kammala. To shine Ibn Kasir ya ce ikhtalafu fi ma'anahu, malamai sun yi saɓani game da faɗin Allah ka zikirikum aba'akum, ku yawaita ambatan Allah irin yadda kuke ambatan iyayenku. Fa qala Ibn Jurayj, Ibn Jurayj ya ce an Ada daga Ata Ibn Abi Rabah ya ce huwa ka qaulis sabi ay aba ama, shine kamar faɗin yaro baba mama. Za ku ga sau da dama yaro yana da yawan kiran sunan me? Iyayensa. To da Allah ya ce fazkurullaha ka zikrikum aba'akum, Ku yawaita ambatan Allah kamar yadda kuke kiran iyayenku. Abin nufi, ku nace wajen yin addu'a irin yadda yaro yake nace wa iyayensa idan ya shiga damuwa. Ana nufin yaro ƙarami. Baba, mama ko umma, umma, umma. Sau da dama zaka ga yaro in kuka yake yi ma, duk kuka sai ya hada da sunan babansa, ko duk kuka sai ya hada da sunan babarsa. To irin wannan ɗabi'a ta yaro, irin ta ya kamata dukkanin wani akili mai hankali ya ɗabi'antu da ita ta fuskar naci wajen roƙon Ubangiji subhanahu wataala. Shine Ibn Kasir ya ce, ya'ani Ada'u ya ce abin nufi, kama yalhaju sabiyyu bi dhikri abihi wa ummihi, irin yadda yaro yake ambatan babansa akan harshensa ko babarsa a yayin damuwa dan su kawo masa ɗauki, to irin haka ya kamata ku kuma manya masu hankali, wanda ku ba za ku zo da girman ku kuna kiran iyayenku ba, to ku kuma ku kira Allah. Fakadhalika antum fa alhaju bi dhikrillahi ba'da qada'in nuski, da haka ku kuma ku nace da ambatan Allah bayan gama ibadar aikin haji. Ibn Kasir ya ce wa kaza qala ad-Dhahhak wa Rabi' ibn Anas, haka Dhahhak ya faɗa, haka Rabi' dan Anas ma ya faɗa. Wa rawa Ibn Jarir min tariq al-Awfi, Ibn Jarir ya rawaito daga hanyar Aufi, Adiyatul Aufi kenan, an Ibn Abbas nahwahu, daga Abdullahi dan Abbas kwatankwacin wannan. Sa'id dan Jubair ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Abdullahi dan Abbas ya ce kana ahlul jahiliyyati yaqifuna fil mawsimi, mutanen jahiliya sun kasance suna tsayawa a wajen aikin haji. Fa yaqulu rajulu minhum, sai ka ji mutum daga cikin su yana cewa kana abi yut'imu, babana shine wani mai ciyar da alhazai ko mai ciyar da abinci, wa yahmilu alhamalat, shike ɗaukan nauyi iri kaza iri kaza, wa yahmilu diyat, shike biyan diyoyi iri kaza iri kaza. Laysa lahum dhikru fi'alin, laysa lahum dhikrun ghayru fi'ali abaihim. A wancan lokaci ba su da wani zikiri da suke yi in sun gama aikin haji sai dai alfahari da kuma yi wa junan iyayensu kirari. To shine fa anzalallah, sai Allah madaukin sarki ya saukar ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ga annabi Muhammad tsira da aminci tsara tabbata gare shi, ya saukar da wannan aya: fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Ibn Kasir ya ce wal maqsud minhu, abin da ake nufi alhasu, zaburarwa, ala kasrati dhikri, bisa ga yawaita ambato, lillahi, ga Allah azza wa jalla mai girma da buwaya. Yace wali hadha, saboda haka ne ma kanan tisabu qawlihi aw ashadda, shi yasa ma akai wa kalmar ashadda nasaba, zikiran ita ma akai mata nasaba. Ashadda an mata nasaba alal hali, amma zikiran an masa shadda ala tamyizi, dan tantancewa, ma'ana ku tsananta ta fuskar zikiri. Taqdiruhu, yadda kaddara zancen zai kasance ta fuskar larabci, ka zikirikum aba'akum aw ashadda minhu zikran. Ku yawaita ambato irin yadda ƴaƴanku suke ambaton ku in sun shiga damuwa dan ku kai musu ɗauki, kai ma ya fi haka ta fuskar yawaitawa. Ibn Kasir ya ce wa au a nan ha huna litahqiqil mumathalati, dan tabbatar da kamanceceniya ce, shine kamar yadda muka faɗa a cikin karatu, fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa yakshawna an-nasa khashyati llahi aw ashadda khashiya, an gane ko? Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa kana qaba qausaini aw adana. Aw din da take cikin waɗannan duk irin wannan ce, aw ashadda dhikra litahqiqil mumathalati, dan tabbatar da kamanceceniya. Yace falaysat hahuna lishakki qat'an, ba wai ana nufin kokonto ba ne da ita, wa inna ma hiya litahqiqil khabari anhu bi annahu kadhalika aw azyada minhu. Abinda ake so a ce da kai, lallai zikirin da zaka yi bayan ka gama ibadar aikin haji, to kar ya gaza da irin nacin da yaro yake wa uwarsa idan yana cikin damuwa har sai ta yaye masa. In bai zama sama da haka ba, to kai ya gaza haka. Ibn Kasir ya ce thumma innahu ta'ala arshada ila du'a'ihi ba'da kasrat dhikrihi. To sannan Ubangiji ya kwadaitar kuma yayi nuni zuwa ga aroke shi bayan an yawaita zikiri a gare shi. Fa innahu madhannatul ijabati, domin yin hakan akwai zaton za a samu biyan buƙata. Wa zamma man la yas'aluhu, kuma Ubangiji ya zargi wanda baya roƙonsa, fi amri duniyahu wa huwa mu'ridun an ukhrahu, illa fi amri dunyahu wa huwa mu'ridun an ukhrahu, baya roƙon Allah sai abin da ya shafi duniya, amma lahira ba ruwansa da ita. Fa qala, sai ya ce fa minan nas may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq, ay min nasibin wala hazz. Ibn Kasir ya ce wa tadammana hadha adh-dhammu at-tanfira an at-tashabbuhi biman huwa kadhalika.
Wannan zargi da aka ce daga cikin mutane akwai mai ɗabi'a iri kaza, in ya tashi roƙon Allah duniya kawai yake roƙo, a fakaice faca ake karku haka. Domin duk lokacin da aka gaya maka mummunan aikin wani da kuma mummunan sakamakon da ya cin masa, to in kana da hankali ba sai an ce karkai ba. A fakaice so ake a ce maka to kai kuma fa karkai. An gane ko? Sa'idu dan Jubairu ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas ya ce kana qaumun minal a'rabi yaji'una ila al-mawqifi, wasu mutane ne mutanen ƙauye sai su zo filin Arfa, fa yaquluna, sai kaji suna cewa Allahumma ij'alhu ama ghaisin wa ama khasbin wa ama waladin hasanin. Sai kaji duk addu'o'in da suke yi babu lahira a ciki, kawai duniya suke roƙa. Kamar yadda yanzu zaka je ka tarar irin haka, har bidiyo ake yi mutanen mu suna yaɗawa, mutum ya je gindin Ka'aba amma ba abin da yake roƙo sai duniya. Wani saboda lalacewa wai ya tafi gindin Ka'aba yana roƙon mace, Allah ka bani wance, Allah ka bani, kuma har bidiyo za a rinka yi fa ana yaɗawa. Wannan wasa ne da Allah. Girman Ka'aba da darajar Allah ta fi ƙarfin ka rinka roƙon wannan abin a wajen a haka. Ba laifi ba ne tunda abin ya dame ka, kai babba ne a wajen ka zaka iya roƙa, amma sirka da me neman lahira da ladabi. Amma Allah talatuwan nan, Allah indodan nan, Allah bintotan nan, saboda tsabar lalacewa, Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani, haba alaji. To da haka dai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya ne kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa dan aibata wasu mutane wanda wannan shine ɗabi'a su. Abdullahi dan Abbas ya ce idan suka zo filin Arfa, abin da kawai zaka ji suna cewa Allahumma ja'alhu ama gaisi, Allah ka sa wannan shekarar mu yi kuɗi. Wa ama khasbin, Allah ka sa wannan shekarar kasuwa ta walwala, a samu ruwa. Wa ama waladin, Allah ka sa a mata su haihu. Hasanin, a samu ƴaƴa kyawawa. Duk cikin abin ba maganar lahira ko kyakkyawan makoma. La yadhkuruna min amri al-akhirati shay'an. Ibn Abbas ya ce ba sa ambatan komai cikin lamarin lahira. Fa anzalallahu fihim, to shine Allah ya saukar fa minan nas may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Yace wa kana yaji'u ba'dahum akharuna min almu'minina. To idan su wa'ancan wawayen sun gaba, to sai kuma kaga masu hankali mu'mine su kuma sun zo, fa yaquluna, su kuma sai kaji suna cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To shine Abdullahi dan Abbas ya ce fa anzalallahu, to su ma mu'mine sai Allah ya saukar dangane da su, sai ya ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Ibn Kasir ya ce wali hadha, saboda haka ne madaha man yas'aluhu lid-dunya wal akhirah, Allah ya yabi wanda yake roƙonsa duniya da lahira. Fa qala, ya ce wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibn Kasir ya ce fa jama'at hadhihi ad-da'wa kull khairin, wannan addu'a ta tattaro dukkan wani alkhairi. Da zaka rayu ba wata addu'a da kake sai rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, malamai suka ce kayi riba, saboda bakan damiyar addu'ar annabi ce kamar yadda za mu ji. An tambayi Anas dan Malik wace addu'a annabi yafi, ya ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Yace duk abin da annabi zai roƙa sai ya surko da ita. An gane ko? Da haka Ibn Kasir ya ce ta tara dukkan alheran duniya da alheran lahira, wa sarafat, kuma ta kawar da kullu sharrin, dukkan wani sharri. Fa innal hasanata fid dunya, domin in an ce kyakkyawa a duniya, tashmalu kullu madlubin dunyawi, ta shafi duk wani abu da mutum yake nema a duniya. In lafiya ce, kyakkyawar duniya ce. In kuɗi ne, kyakkyawar duniya ce. In mulki ne, kyakkyawar duniya ce. In farin jini ne, kyakkyawar duniya ce. In dai ka ce Allah ba mu kyakkyawar duniya, magana ta ƙare. Shine Ibnu Kasir ya ce domin ta tattaro dukan wani alherin duniya, min afiyatin, lafiya ce, wa darin, da gida, rahabatin, mai yalwa, wa zaujatin, da mata, hasanatin, kyakkyawa, wa rizqin, da arziki, wasi'in, yalwatacce, wa ilmin, da ilimi, nafi'in, mai amfani, wa amalin, da aiki, salihin, nagari, wa markabin, da abin hawa, hani'in, lafiyayye, wa sana'in, da ambato, jamilin, mai kyau, ma'ana ya zama kayi suna kuma sunan na alheri ba na shari ba, ila gairi zalika, kai da ma wani haka, mimma ishtamalat alaihi ibaratul mufassirina, na daga abin da kalmomin malaman tafsiri suka kunsa wajen bayaninta. Sai ce wala munafa, babu cin karo, bainaha, tsakanin wannan addu'a, fa innaha kullaha mudrajatun fil hasanati fid dunya, domin duk abin da malamai suka fassara kyakkyawar duniyar Eh, kalmar kyakkyawar duniya zai kunshe shi. Ibn Kasir ya ce wa amma alhasanatu fil akhirah, ita ko kyakkyawa a lahira, fa a'la zalika, qololuwar hakan, dukhulul jannati, shine shiga aljanna, wa tawabi'uhu, da abubuwan da za su biyo bayan sa, min al-amni min al-faza'il akbari, daga samun aminci daga firgicin girgizar ƙasa, fil arasati, a farfajiyar alkiyama, wa taysiril hisabi, da saukin hisabi, wa ghairi zalika, da ma wannan haka, min umuril akhirati salihah, na daga al'amuran lahira na gargari. Yace wa amman najatu minan nari, shi ko tsira daga wuta, fa huwa yaqtadi taysira asbabihi fid dunya. Abinda ake nufi, Allah ka sauƙaƙe min sabubban da za su sa in nisanci wuta tun daga nan gidan duniya, min bil maharimi, na daga nisantar abubuwa na haram, wal athami, da laifuffuka, wa tarki shubahati, da gujewa shubuhohi, wal harami, da haram. Ibn Kasir ya ce wa qala al Qasim ibn Abdurrahman, Qasim ibn Abdurrahman ya faɗa ya ce man u'tiya qalban shakiran, duk wanda aka bashi zuciya mai godiyar Allah, wa lisanan zakiran, da harshe mai yawan ambatan Allah, wa jasadan sabiran, da jiki mai juriya idan musiba ta auku, faqad utiya fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa wuqiya azaban nar. To an bashi kyakkyawar duniya, an bashi kyakkyawar lahira, kuma an tsare shi azabar wuta. Ibn Kasir ya ce wali hadha, saboda haka ne waradati sunna, hadisan manzo Allah sun tabbata, bit targibi fi hadha du'a, wajen kwadaitarwa akan yawaita yin wannan addu'a. Fa qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari Abu Abdullah ya ce, bayan ya kawo sanadi har zuwa ga Anas dan Malik, qala, ya ce kana an-nabiyyu yaqulu, manzo Allah ya kasance yana faɗa, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ana zai ce manzo Allah yana yawan wannan addu'a. Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga da sanadi har izuwa ga Abdul Aziz ibn Suhaib daga Anas dan Malik, qala, Anas ya ce kana aktsaru da'awatin yad'u biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, addu'ar da Annabi ya fi sama da kowace addu'a ita ce yake cewa Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Anas ya ce wa kana annabi ya wa kana Anas, Anas ya kasance idza arada ay yad'u bi da'awatin, idan yana so ya wata addu'a da abiha sai ya fara da wannan, wa idza arada ay yad'u bi du'ain da abiha, kuma in zai yi wata addu'a zai cika da addu'a to sai fara da wannan, in kuma zai ya fara da wata zai cika to sai cika da wannan. To abin da kawai zan faɗa mana shine akwai malaman da suka ce ko akwai hadisin da yake nuna annabi idan yana dawafi yana yin wannan addu'a, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To sanadin hadisin bai inganta ba, amma malamai suka ce ba laifi ba ne in an yi. Idan mutum yana dawafi, in ya ga dama ya rinka karatun Alqur'ani, kuma musamman Suratul Baqara, in ya ga dama ya ta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. An gane ko? Ibn Kasir ya kawo asar wanda al-Imam Ibn Abu Hatim ya fitar a cikin littafinsa na tafsiri daga Aba Dalut, kala ya ce kuntu inda Anas ibn Malik, na kasance a gaban Anas dan Malik, fa qala lahu Sabitu, sai Sabitul Bunani ya ce da Anas, inna ikhwanaka, ‘yan uwanka fa, yana nufin mutanen Madina, sahabbai lansarawa, yuhibbuna an tad'u lahum, suna so kai musu addu'a. An gane ko? A matsayin Anas na sahabi kuma dattijo wanda ya yi tsawon rai. To da haka mutanen Madina sukan ce Anas ya musu addu'a, musamman saboda ya kasance ya rayu da Annabi. To idan aka ce Anas ya yi addu'a, faƙala sai ya ce Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kawai wannan addu'a yake yi. Wata haddasu sa'atan hatta idza aradu alqiyama qala ya Aba Hamza. To kuma sai a ci gaba da hira bayan Anas yayi wannan. Idan kuma aka hira aka hira an gama za a tashi, sai a sake cewa da Anas, ya Aba Hamza, ya kai baban Hamza, inna ikhwanaka yuriduna alqiyama, ‘yan uwanka za su tafi, fad'u lahum, kai musu addu'a. Faqala sai ya ce turiduna an ushaqqiqa lakum al-umura, so kuke yi in tsananta muku lamura? Idza atakum Allahu fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa waqakum azaban nari faqad atakum al-khayra kullahu. Mana suna so ana zai abubuwa na bid'a, ya ce ni kuma bazan ba. Sun fi so a ce kul huwallahu kaza, falaki kaza, ya latifu kaza. Yace so kuke in tsananta muku?
Ai waccan addu'a da ne muku, duk da kuna ganin ta kaɗan, amma kaɗan ce mai ci, tunda ita Allah ya faɗa, ita manzo Allah yake yawan nanatawa. In Allah ya biya muku wannan buƙata, ai buƙata ta biya. Imam Ahmad dan Hanbali ya rawaito hadisi da sanadi har zuwa ga Humayd daga Anas dan Malik, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aada rajulan min almuslimina. Manzo Allah ya je duba wani mutum daga cikin musulmai bayi da lafiya. Qad sara mislal farahi, saboda ramewa da yankwanewa da yamushewa ya zama kamar ɗan tsako, duk ya fige. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da shi, kaiwa ne wannan wani irin ciwo ne? Hal tad'u Allah bi shay'in aw tas'aluhu iya? Akwai wani abin da kake roƙon Allah ko kake yawan maimaitawa na zikiri? Qala, sai ya ce na'am, ya ce iya ma'aikin Allah, akwai. Kuntu aqulu, na kasance ina cewa, Allahumma ma kunta mu'aqibi bihi fil akhirati fa ajjilhu li fid dunya. Allah, duk azabar da zaka yi min a lahira, gwanda kai min ita a nan duniya. Saboda bai san Allah ba. Ai Allah ba a yi masa wannan tsageranci. Irin abin da za ku ga zindiƙan ƴan hakika suna yi. Duk inda Allah zai sa shehuwa ne ya sa ni, ba a yi wa Allah wannan. Allah ko a wuta zaka sa shehuwa ne, shi ka sa shi, haka zaka ji suna faɗa. Za ku wani mahaukaci da yake cewa wai da za a ce gashe Ibrahim a wuta, Allah ya ce wane mutumin naka fa gashi a wuta, kai zaka tafi aljanna? Wai zai ce Allah ba aljanna ka, ni ina tare da wani. Kwata kwata bai san Allah ba. Domin wannan kalmar ba abin da ke cikin ta sai raini da wulakanci. Yanzu ko babanka ne cewa na zan baka kaza, ce haba baba, me zan yi da shi? Me wannan? Wulakanci ne. Ballantana ubangijin talikai ya ce zai baka wani abu da ya tanada na musamman dan bayi na musamman, ka ce Allah baka so idan wani bakin mutum. Haba alaji.
Amin.
Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da wannan sahabi, subhanallahi, kai abin mamaki, la tutiquhu, baka isa ka jura duk wata musiba da Allah zai jarabce ka da ita ba, ba za ka iya ba. Shi Allah baka cewa Allah in ma za ka yi min azaba a lahira to gwanda ka yi min ita a duniya. A'a, sai dai ka ce Allah in ka shirya za ka yi min azaba a lahira to ka yafe min. Ai shi zai iya jiyar da kai daɗi a duniya kuma ya jiyar da kai daɗi a lahira, ba abin da ya rasa. Bal shi ma'abucin haka ne, huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfira. Amma wani sai ya ɗauka wani tsoron Allah ne. Allah in dai zan yi talauci kaza to gwanda ma a ɗan yi kaza. A'a, a ɗauke shi kawai duka, zai iya ɗaukewa. Dan Allah ya talauta ka ba fa wani moruwa ya ba, jarabawa ce kawai dan ya nuna maka isa. Yana da abin da zai baka ka ci da kai da iyalanka da duk duniya baki ɗaya ba tare da kuma komai nasa ya ragu ba. To ka roƙe shi da alheri mana a madadin sharri. To da haka shi wannan sahabi a fahimtarsa sai yake ganin kamar daidai yake. Kullun addu'arsa, ya Allah in dai za ka yi min azaba a lahira to gwanda ka gaggauto min ita a duniya, in na je lahira in yi furi. To wannan ya hana shi zaman lafiya. Kun ga wannan addu'ar ita ta hana shi zaman lafiya, ita ta sa yake ta cuta, yake ta ramewa, yake ta kyamushewa, har annabi ya zo duba shi ya fahimci akwai matsala, ya tambaye shi, sai da kansa ya tona wa kansa asiri. Shine annabi ya ce subhanallahi la tudiqu, wannan abin da kake faɗa ba za ka iya jure masa ba. Idan Allah ya jefa ka a wata musibar, rikicewa za ka yi. Da ka kawai ka nemi sauƙinsa, ka nemi yafiyarsa, ka nemi gafararsa, ka nemi arzikinsa da wadatarsa. In ya wadata ka ba abin da ya ragu da shi. Aw la tastati'uhu, ko annabi ya ce ba za ka iya jurar wannan ba. Fa halla qulta, ina ma kake yawan cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To kaga nan ma manzo Allah ya kwadaitar da wannan addu'a. Anas ya ce fada Allah, shikenan sai ya canja addu'a daga waccan da yake ya dawo rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Anas ya ce fa shafahu Allah, sai ku Allah ya warkar da shi. Ashe wannan yana nuna hatta ciwo in yaki ci yaki cinyewa, rabbana atina ta zama wuridin bakinka, Allah sai ya bayar da mafita. Imam Ibn Kathir ya ce in farada bi ikhrajihi Muslimun, Imam Muslim ya kadaita da fitar da shi. Wa qala al-Imam Shafi'i, Imam Shafi'i ya faɗa, ya kawo hadisi da sanadi har izuwa ga Ubaidin Maula Sa'ib daga babansa daga Abdullahi dan Sa'ibu. Abdullahi dan Sa'ib annahu sami'a annabiy sallallahu alaihi wasallam, Ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, yana faɗa, bainar rukunaini, a yayin dawafi tsakanin Safa da tsakanin rukuni guda biyu, rukunin yamani da rukunin shami. Kamar yadda na faɗa, sai dai sanadin hadisin bai inganta ba. Wai manzo Allah yana yawan ambaton wannan zikiri, rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Da haka malamai suka ce a sanadin hadisin akwai Ubayd maula Abdullah ibn Sa'ib wa huwa majhul, rawi ne majhuli, ma'ana ba a san waye ba. Da haka hadisin zai iya zamowa yana da matsala. Al-Imam Ibn Mardawayhi ya kawo hadisi da sanadi har zuwa ga Abdullahi dan Abbas, ya ce manzo Allah ya ce ma marartu ala rukuni illa ra'aitu alaihi malakan yaqulu amin. Ban taɓa wucewa ta wani ginshiki daga cikin ginshiƙan ɗakin Ka'aba ba wajen ɗawafi, face sai na ga wani mala'ika a tsaye a wajen yana ta cewa amin. Ma'ana idan kana yin addu'a to mala'iku a gindin Ka'aba suna nan suna cewa amin, musamman a lokacin ɗawafi. Da haka ya ce faqulu, kuke yawan cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sai dai shi ma hadisi ne mai rauni. Da haka dai kamar yadda na faɗa mana, hadisin jingina shi ga Annabi bai tabbata ba, amma malamai suka ce ba laifi ba ne in an yi aiki da addu'a, domin Allah ya nuna addu'a ce wacce ya kamata a yi ta kuma bai iyakance inda za a yi ta ba. Da haka a ko ina ka yi ta ba laifi ba ne. In a ruku'a, in a sujjada sallar ka karin rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, tayi. In mai da ita kai lazimi zikiri kana yawan faɗarta kowane lokaci, tayi. In kana ɗawafin nema kake ta yin ta, tayi. Domin Allah ya faɗa cewa addu'a ce mai ci. Kuma malamai suka ce tana daga cikin ismullahi al'azam. Idan an ce ismullahi al'azam, ma'ana ko in ce addu'aul mustajaba, addu'a mai ci wacce ake karɓa. Domin Allah nan take sai ya ce ula'ika lahum nasibun mimma kasabu. Masu yin wannan addu'ar take suke samun rabon abin da suka roƙa. Wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawan biyan buƙata ne kuma mai bayarwa ne sama da abin da bawa ya roƙa. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, ka yaye mana dukkanin damuwoyinmu. Allah madaukakin sarki ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.